Yayin da muke jin tsoron wani abu ko faruwar wani abu da muke jin wataƙila zai iya illata mu a rayuwarmu ko addininmu, shine ka rinka addu'a. Waɗannan addu'o'i guda uku ina wasiya ma kaina da ‘yan uwana da iyalaina da duk wanda yake kallo na ko saurare ni a yawaita yin su. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ɗaya kenan. Na biyu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Na uku, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Waɗannan addu'o'i ne masu muhimmancin da bai kamata mu manta da su a irin wannan yanayi ba. Wallahi muna da abokanan gaba, muna da maƙiya, muna da waɗanda suke da mugun nufi a kanmu su jefa mu.
Wato ku gane, istighfari yana da falala a kowane lokaci, amma lokacin sallar asubahi lokacin falalarsa na karuwa. Ko da kana sallah, idan aka ce maka wajen ƙarfe 4 ta yi, ko 4 da kwata ko da minti 10, to ragowar lokacin ka cike shi da istighfari dan ka shiga cikin wabil ashari hum yastaghfirun. An gane ko? Dan ka shiga cikin asabirina wasadiqina wal qanitina wal munfiqina wal mustaghfirina.
Mutumin da ya yi wuni bai karanta wannan addu'a ba, in kana neman asalin wanda ya asara a wunin, to in ka same shi sai ka ɗaura igiya ka kawo. Annabi ya ce man qala ha thalathan idza asbaha wa thalathan idza amsa. In ka faɗi uku gari ya waye, kuma uku idan yamma ta yi, ya ce to babu lam yadurruhu shay'un, bai toge ba, babu wanda ya isa ya cutar da kai. Dan sihiri, dan tsafi, boka, dan hassada, dan adawa, ko ma wane ne, mutum ne ko aljani ko dabba, da ikon Allah haka za ta barka ko haka zai barka. Kaga kenan babu abin da zai cutar da kai. Shi yasa idan ka riga ka riƙe Allah, dan sihiri baya baka tsoro, mayaudari baya baka tsoro, dan hassada bai baka tsoro, aljani baya baka tsoro, dan adam baya baka tsoro, don duk wanda Allah ya kare ya karu. Kuma hakikanin kariya ita ce kariyar Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda Allah ya kare shi kenan. Allah ya samu wanye lafiya.
Wa Allahu Allahu Rabbi la ushirku bihi shay'an ita ce addu'a mafi gajarta domin kawar da damuwa, amma mutane kalilan ne suka santa. Kuma kai ko ke idan kuka yada wannan addu'ar da mutane suka yi watsi da ita, haƙiƙa Allah zai yi muku kamar shi. Saboda wanda ya fitar da wani musulmi daga cikin damuwa a wannan duniyan, Allah zai cire masa guda daga cikin damuwowinsa a ranar tashin alkiyama. Wannan hadisi ne in.